Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan yadda za ka yi transfer din channel ɗinka zuwa wani Gmail din. Saboda akwai abubuwa da yawa da suke faruwa waɗanda za su zama kamar sila ko kuma dalilin da zai sa ka yi transfer ɗin Gmail ɗinka ko ke transfer ɗin channel ɗinka zuwa wani sabon Gmail ɗin. Kamar misali, idan kana so ya zama na cewa misali kana da wata channel, to kana so akwai wanda kake so yake maka managing ɗinta ko kuma yake kular maka da ita, saboda kai ayyuka sun maka yawa ko kuma wani abu makamancin haka. To kaga zaka iya amfani da wannan hanyar ta hanyar yi masa transfer, wanda kai zaka iya amfani da channel ɗinka, shi ma kuma zai iya yake maka managing ɗinta ko wani abu makamancin haka. Ko kuma za ga akwai mutane da yawa waɗanda ba sa so, misali suna so za su ba da channel ɗinsu ko a yi musu wani gyara ko wani abu makamancin haka, amma kuma ba sa buƙatar su ba da channel ɗin gaba ɗaya ko kuma su ba da duk wasu details, saboda akwai waɗanda misali za ka iya tura musu wasu detail ɗinka na account ɗinka sai su ajiye, ko kuma zuwa wani lokaci su yi hacking ɗinka ko wani abu makamancin haka. Saboda haka kaga za ka iya amfani da wannan hanyar ita ma domin ka tura wa mutum channel ɗin ba tare da ka bashi detail ɗinka ba, wanda zai iya amfani da nashi detail ɗin ya yi maka setting ko kuma ya sassauya wasu abubuwa ko kuma ya maka gyaran da zai maka na channel ɗinka, amma kuma bai isa ya goge channel ɗin ba, kuma bai isa ya sace wannan channel ɗin ba saboda tana cikin bayananka, bai isa ya sauya maka bayanai ba kasancewar kai ma ka riga da ka san bayanansa. Saboda haka a cikin wannan bidiyo akwai abubuwa da yawa, ko kuma in ce akwai dalilai da yawa waɗanda za su sa ka yi transfer ɗin channel ɗinka zuwa wani Gmail ɗin. Haka zalika, saboda gudun matsala, za ka iya ka yi transfer ɗin channel ɗinka zuwa wani Gmail ɗin, saboda za ta iya yiwuwa ko Gmail ɗinka ya samu matsala ko a hacking ɗinka ko wani abu makamancin haka. Idan kana da wani Gmail ɗin wanda yake da wannan channel ɗin, kaga hakan zai matuƙar taimaka maka ka dawo da channel ɗinka cikin sauƙi. Saboda misali kuma za ka iya, idan kana da channel da yawa, ka yi transfer ɗinsu zuwa Gmail ɗinka guda ɗaya, wanda su can akwai channel ɗin a cikin waɗancan Gmail ɗin. Haka zalika kai ma nan akwai Gmail guda ɗaya wannan wanda kake amfani da shi wajen gudanar da ita wannan channel ɗin. Misali, madadin a ce ka zo kai ta login ɗin channel, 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 kai login ɗin wannan Gmail ɗin, kai login ɗin wannan Gmail ɗin, har ta kai kamfanin YouTube sun fara zargin wayar ka ko kuma sun fara zargin ka akan tunanin anya ko ba hacking ɗin mutane kake yi kake sace musu account ba. Daga nan za ga kamfanin YouTube sun fara maka luka luka, sun fara nuna maka wasu hanyoyi ko kuma sun fara yi maka tambayoyi akan cewar suna buƙatar code kaza ko suna buƙatar su tabbatar cewar eh, wannan account ɗinka ne, verify it is you da waye dai. Duka zaka ga suna ta maka waɗannan tambayoyin, waɗanda duka wannan tambayoyi ba komai ne yake janyo su ba face yawan login na Gmail ko kuma yawan cire Gmail da dawo da shi. Amma idan ya zama da cewa ka yi transfer ɗin channel ɗinka zuwa Gmail guda ɗaya, idan kana da channel akalla guda biyar ko guda uku ko guda 10 ko guda 100 ne ma, za ka iya kai transfer ɗinsu zuwa nan Gmail ɗin shi kaɗai, wanda in kai login ɗinsa shi kaɗai ya wadatar, za ka ga duka channel ɗinka kuma za ka yi managing ɗinsu, za ka shiga, za ka yi setting ɗin da kake so, za ka ɗora bidiyon da kake so duka a Gmail ɗaya. Ba ka buƙatar sai ka zo kana ta sauya Gmail. Kuma abu ne wanda yake da wahala ko kuma yake wahalarwa mutane. Za ka ga idan kana da channel sama da biyu ko sama da uku, wasu za ka ga wai irin su dawo su cire abin nan, su yi log out, su yi log in, log out, log in. Hakan yana matuƙar bata musu lokaci wajen gudanar da wasu ayyukansu. To kaga za ka iya amfani da wannan damar kawai ya zama na cewa ka tattare channel ɗinka a ɗaya kawai. Duk lokacin da ka tashi yin aikin ka, ya zama na cewa ka yi amfani da wannan Gmail ɗin guda ɗaya wajen gudanar da ayyukan channel ɗinka, ko da sun kai guda 10 ko sama da haka. Saboda haka wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, kuma yanzu insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku gudanar da wannan abu dalla dalla. Saboda haka mu fara. Abu na farko da za ka yi shine za ka zo kai clicking akan YouTube ɗinka, ma'ana ka shiga website na YouTube ɗinka, ba cikin application na YouTube ba, cikin website ɗinka na YouTube. Bayan ka yi clicking, zai buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. To abu na gaba da za ka yi shine za ka zo kai clicking a wannan yar alamar ɗigo-ɗigo ɗin guda uku, inda kana yin clicking zai watso maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. To daga nan kasa ga wani guri inda aka rubuta desktop site, kawai sai ka zo kai clicking a wannan yar akwatin, inda kana yin clicking fuskar za ta sauya ta dawo kamar haka. Bayan ta sauya, ko kuma in ce bayan ta yi searching zuwa wani lokaci, za ka ga ta buɗe maka fuskar, wanda idan ta buɗe maka wannan fuskar kamar haka, kamar yadda kake gani, to abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka yi clicking akan wannan logon naka, logon channel din. Idan kai clicking, zai watso maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. To daga nan ga wani guri inda aka rubuta YouTube Studio, kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking shi ma zai ɗan yi searching na wani lokaci, sannan zai buɗe maka wata fuska kamar yadda zai buɗe muku yanzu. Kamar yadda kuke gani, network ne yake dan mana abin nan, amma yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yana searching, zai buɗe insha Allah. To kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar da zai buɗe, ko kuma in ce fuskar da ya buɗe mana a halin yanzu. To abu na gaba da za mu yi, ya za mu yi transfer din channel ɗinmu zuwa wani Gmail din? To wannan abu ne mai sauƙi. Saboda haka yadda zaka yi, daga nan ƙasa ga wannan yar alamar ta setting, kawai sai ka zo kai clicking a kanta, inda kana yin clicking kamar yadda kake gani zai watso maka wannan fuskar kamar haka. To daga nan ga wani guri inda aka rubuta permission, kawai sai ka zo kansa kai clicking ba tare da bata lokaci ba, inda kana yin clicking gashi nan ya watso maka wannan fuskar. Ana a rubuta invite, nan kuma gashi nan a rubuta role, nan kuma owner, A wannan yi muku bayanin haka ne, gashi nan na rubuta owner. Ina yi muku bayanin haka ne saboda ya zama na cewa kun gane gurin sosai sosai. Wannan gurin da aka rubuta owner, an ka zo ka tsaya a kansa, ga wani rubutu na an rubuto a gashi nan: can delete channel, add another or remove, okay, add or remove others, gashi nan edit everything. Gashi nan dai hakan da yana nufin cewar shi wannan wanda yake owner, ma'ana mu Kasuwar YouTube, mai wannan channel din ta Kasuwar YouTube, gashi nan wannan Gmail din shine owner na wannan channel din. Saboda haka mai wannan channel din zai iya goge wannan channel din gaba ɗayanta, kuma zai iya komai da komai da wannan channel din. Haka zalika suna faɗa maka akan cewar za ka iya ƙaro wani Gmail din da kake so ka yi amfani da shi domin gudanar da abubuwan da suka shafi wannan channel. Saboda haka abu na gaba da za ka yi, daga nan sama inda aka rubuta invite, za ka zo ka clicking. Inda kana clicking zai watso maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. To daga nan ga wani guri inda aka rubuta user Gmail. Abin da ake bukata, abin da ake nufi da wannan user Gmail din, wa kake so ya yi amfani da wannan channel din taka, ko kuma wa kake so ya gudanar maka da wannan channel din taka? Kawai za ka zo ka saka Gmail ɗinsa a nan, inda kawai idan ka zo ka saka Gmail ɗinsa, misali yanzu ka ɗauka wannan shine Gmail ɗin da kake so ka yi transfer ɗin channel ɗinka, ma'ana Gmail ɗin da kake so ka mayar da wannan channel ɗin ake managing ɗinta. Ma'ana kake so misali kamar da yadda na faɗa muku, kana buƙatar ka yi transfer ɗin zuwa wani Gmail ɗin wanda a cikin wannan Gmail ɗin kake so kawai duka channel ɗin ka su haɗu, ya zama na cewa kana amfani da su da iya wannan Gmail ɗin, ba sai ka addabi kanka da zuwa kai ta login ɗin Gmail daban-daban ba. To ka ɗauka wannan shine Gmail ɗin da kake so ka yi amfani da shi, ka zo ka saka. Sai abu na gaba da zaka ga wani guri inda aka rubuta SS. Kawai sai ka zo kai clicking a wannan gurin. Inda kana yin clicking, kamar yadda kake gani, gashi nan ya watso maka wasu zaɓuɓɓuka kamar yadda kake gani. Zaɓi na farko, gashi nan an rubuta manager, can add or remove others, edit everything, can't delete channel. Abin da ake nufi shine manager, ma'ana wanda zai ke managing din wannan channel din, zai ke kular maka da ita. To a wannan matsayi kake so ka saka shi wannan mutumin da kake so ka sa? A manager kake so ka sa wanda zai ke kula da wannan channel din, wanda aikinsa shine zai iya karo ko kuma ya cire duk wanda yake cikin wannan Gmail din ko kuma yake cikin wannan channel din. Ma'ana kamar yadda kai adding ɗinsa, idan akwai wasu da kai adding, zai iya cire duk wanda ya ga dama. Haka zalika kuma zai iya yiwa adding na duk wanda ya ga dama a cikin wannan channel din. Ma'ana duk Gmail din da ya ga damar yin adding zai iya yi. Haka zalika gashi nan edit everything, zai iya canza komai. Misali idan ka ɗora bidiyo ka rubuta masa wani suna, zai iya sauya sunan wannan bidiyon. Idan ka misali ka komai dai, duk wani abu da zaka iya yi shi ma zai iya yi, amma kawai abu ɗaya ne ba zai iya goge ita wannan channel ɗin ba, saboda ba tasa bace, adding ɗinsa aka. Saboda ka san akwai mutane waɗanda idan kuka haɗaka da su irin wannan, idan kuka zo kuka samu saɓani, sai ya ce zai maka mugunta ko wani abu makamancin haka. Kaga idan Gmail ɗinka ne ma duka baka buƙatar wannan. Sai abu na gaba shine yaya kana so ka sashi a matsayin editor, wanda kawai zai yi editing ɗin iya abubuwan da suka shafi wannan channel ne, kamar bidiyo haka ko wani description da kai ko wani abu makamancin haka. Kawai zai iya yin iya editing ne, amma kuma ba zai iya yayi adding din wani ko kuma ya cire wani ba. Haka zalika ba zai iya goge bidiyo ko kuma ba zai iya goge channel din ba. Kawai shi iya abin da zai iya yi shine editing. Haka zalika gashi nan nan ma a rubuta editor limited. Gashi nan: can edit everything, can't add or remove others, delete videos or the channel, enter menene, enter into contracts, or see revenue information. Kawai shi abin da zai iya yi shine zai iya editing din komai, amma kuma ba zai iya sako wani ko ya adding din wani ko kuma ya removing din wani ba. Haka zalika ba zai iya goge channel din ko kuma ya goge bidiyon da suke ciki ba. Haka kuma zai iya ganin ko kuma zai iya ganin duka wasu abubuwa da suka shafi revenue information, ma'ana kuɗin da ake biyan ita wannan channel din, duka zai iya gani kuma zai iya managing din su, amma kuma zai iya goge channel din ba, ba zai iya yi wa adding din wani ko kuma ya cire wani ba. Haka zalika ba zai iya goge bidiyo ba. Ga nan kuma an rubuta viewer. Kawai shi zaka sa shi ne a matsayin viewer, zai iya ganin komai kuma amma ba zai iya yin editing din komai ba. Kawai zai ga duk wani abu da ka dora a cikin channel din, ma'ana zai ga kamar channel ɗinsa ne, amma iya abin da zai iya yi shine me ka dora. Saboda haka zai iya ganin wannan abin, zai iya zuwa ya canza shi, in bidiyo ne zai iya sauya mar fasali ko wani abu makamancin haka, amma kuma dai ba zai iya yin editing din komai ko kuma ba zai iya cire komai daga cikin wannan channel din. Gashi nan viewer limited, shi ma dai kusan hakan ne. To waɗannan viewer limited shi gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ga komai, amma kuma banda abubuwan da suka shafi kuɗin da ake biyan ita wannan channel din, sannan kuma ba zai iya yin editing din komai. To a cikin waɗannan ni dai kawai wanda nake ganin ya kamata ka saka shine wannan manager. Idan ka zo kawai zaka clicking akan wannan manager din, saboda shine mutumin da shine wanda za a bashi damar yayi komai da komai. Kawai dai goge channel din ne ba zai iya ba. Bayan ka gama, abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka wannan gurin da aka rubuta done. Gashi nan kamar yadda kake gani, kawai zaka clicking akan sa. Inda kana yin clicking, gashi nan an rubuta pending invitation. To me ake nufi da wannan pending invitation? Abin da ake nufi shine ka tura wa shi wancan Gmail din gayyata. Saboda haka abu na gaba da zaka yi shine zaka je ka bude wancan Gmail din, sai ka zo ka wannan gurin kamar yadda ka zo ka yanzu, sai ka zo ka ta cikin wancan Gmail din. Kana zuwa zaka ga an turo masa irin alamar gayyata cewar Ana so za a yi adding ɗinsu a wancan channel ɗin, kawai sai kai accept. Kana yin accept, kenan Gmail ɗinka ya shiga, ka yi transfer ɗin wannan channel ɗin zuwa wancan Gmail ɗin, kuma kai ma za ka iya kake amfani da ita. Ma'ana dai ta koma ta hau zuwa Gmail biyu. Misali, kamar da yadda na gaya maka, idan kana da channel da yawa kana so ka haɗe su a guda, to za ka iya shi wannan Gmail ɗin, idan ka tura wannan channel ɗin, ka je wata channel ɗin ma da kake da ita ka tura ta can, duka ka tuttura. Kuma idan ka je ka kai accepting gaba ɗayansu, shikenan za su hau kan wannan Gmail ɗin. To wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka bi wajen yin transfer ɗin channel ɗinka daga wannan Gmail ɗin zuwa wani sabon Gmail ɗin da ka buɗe, ko kuma zuwa wani Gmail wanda baka tunanin dai zaka samu matsala dangane da shi, ko kuma zuwa wani mutum wanda kake so ya maka managing ɗin channel ɗinka cikin sauƙi. Saboda haka wannan ita ce hanyar da ake bi wajen yin transfer ɗin channel. Saboda haka idan ku ji daɗin wannan video, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Audio Jungle.